أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 13 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 11 ga watan 11 miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari. Muna babi na 82, babu husnil milka, babin da yake karantar da mu ana so ka kyautata wajen riƙe bayinka. Bawa da Allah ya sa shi a ƙarƙashinka, ana so ka kyautata wajen riƙe shi. Mun yi hadisi guda, za mu tashi hadisi na biyu da ke cikin babin, shine hadisi na 157. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Muhammad bin Sabiq qala haddathana Isra'il an al-Amash an Abi Wa'il an Abdullah wa ibn Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da yake cewa anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce ajibu da'i. Manzo Allah ya ce ku ansawa wanda ya gayyace ku, ku ansawa mai gayyata. Idan aka gayyace ka a musulunci zuwa ga wata walima ta ɗaurin aure, malamai suka ce dan ta cika sharuɗan ƙa'idojin musulunci bisa dokokin Allah da manzo akan abin da yake kan walima, to wajibinka ka ansa, wajibinka ne, dolenka ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Muwatta Malik, manzo Allah ya ce dukkan wanda aka gayyace shi zuwa ga walimar aure ya ki zuwa, faqad asa Abul Qasim. Manzo Allah ya ce hakika wannan mutumin ya saba baban Qasim. Baban Qasim shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da haka malamai suka ce idan har aka gayyace ka walimar daurin aure, Nabi sallallahu alaihi wasallam idan sahabin sai aure, kamar Jabir ya ce masa kayi aure, manzo Allah ya ga alamar turare na angwanta a jikinsa, da yake mahaifin shi ya rasu ya bar shi da ƴan uwan shi mata a yaƙin Uhud. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da alamar turare na angwanta. Manzo Allah ya ce kayi aure ne? Ya ce ƙwarya manzo Allah na yi aure. Manzo Allah sai ya ce budurwa ka aura ko bazawara? Sai ya ce a ya manzo Allah bazawara na aura. Saboda ka san babana Abdullahi ya rasu ya bar ni da ƙannena mata, da haka ya manzo Allah idan auro budurwa har za a samu damuwa. To waye zai wa wani tarbiyya, waye zai wa wani tsawatarwa? Da haka yasa na auro bazawara wadda take da working experience, ta zauna a gidan aure tana da ƙwarewa. Da haka za ta ce musu bari ku yi abin da ya dace, duk ta sani. Kuma sannan su ma suna ganin cewa ba sa su bace, balantana tsiya suna kishi, ita sa na aure ta. Manzo Allah sai ya ce sa'auli walau bi shatin. Annabi so kai walima ko da kuwa da akuya ne ko tunkiya, kai walima da ita. To wannan yasa malamai suka ce idan aka yi aure, sunna ce mai ƙarfi cikin sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana so ka yi walima, ka dafa abinci. Kuma walima abin da ake buƙata a walima ba a zo a yi ta wa'azi ana zuba ayoyi da hadisai ba ne. Wannan kawai riba kafa ne. Amma ita abin da walima ke buƙata shine mutane a gayyato su, su zo a zuba musu abinci, a girka tuwo sosai, a dafa a girka abinci sosai, mutane su zo su ci su yi gyatsa. Kowa ya zo da yunwa sai kuma gida ya ƙoshi. To shine walima, tuwo ne ake so a shine babban makasudin yin walima. A waje kuma da an tare sai aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, wannan ba laifi ba ne, riba kafa ne. Shi musulunci a koda yaushe addinin musulunci addinin nasiha ne. A babban makasudi shine ba a zo a cika mutane da aya da hadisi kuma su tashi kowa a bashi lemo ko a ba mutane fanke. A ba su tuwo, tuwo suke so su ci.
To da haka idan walimar aure ce, malamai su tafi kan cewa wajibi ne ka ansa kiran da aka maka. Amma idan walima ba ta aure ba ce, ita malamai suka ce mustahabbi ne, nadban, an kwadaitar, an so ne ka je ka, ba ta kai matsayin wajibci irin na walimar ɗaurin aure ba. Sannan da yawa daga cikin malamai suna cewa, kaman malaman Zahiriya, su suna ganin cewa dukkan wata gayyata da aka maka, su suna ganin wajibi ne ko sai da manzo Allah ya ce ajibu da'i, annabi ya ce sai da'i na walimar aure ba. Manzo Allah ya ce ku ansa gayyatan wanda ya gayyace ku. Annabi bai sa sharadi a wannan ruwayar da muke kai da shi Al-Adabul Mufrad cewa mai gayyatan wajibi sai ya zama mai walimar aure ba. Kawai manzo Allah ya ce ajibu da'i, ku ansa kiran wanda ya gayyace ku. Wanda yasa Zahiriya suka ɗauki umum, suka ce duk wani gayyata idan aka maka, to wajibi ne ka ansa kiranta. Sannan wasu malamai suka ce a'a, ita walima ko gayyata tana zama wajibi ne a kanka lokacin da wadda zai gayyace ka ya ayyana ka. Yanzu sai na zo na ce, "Abba, ranan Asabar akwai ɗaurin aure na, ina gayyatar ka ɗaurin aure." Na kira sunan shi, na ambace shi, to wajibi ya zo. Malam Abubakar, akwai walimar aure na ranar Lahadi. An fi idan za a yi walima sai an yi dukuli, sai an tare da ita matar da aka aura, sai an tare da ita sannan ake yin walima. Da haka na yi aure ran Asabar, ranar Litinin in Allah ya yarda da magariba akwai walima a masallacinmu. Da haka sai kira sunanka ya ambace ka. To a nan suke cewa nan ne take zama wajibi a kanka, dole sai ka je ka. Idan baka je ba, ka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma suka ce, malamai suka ce, idan yanzu aka zo aka ce, "Jama'a, assalamu alaikum." "Wa alaikum salam. Malam Isa zai yi aure Asabar mai zuwa." Ba fa wato misali nake bayarwa, kar mutane su taru mana a masallaci ne gwandan ba cewa misali nake bayarwa. Misali sai muka ce Malam Isa zai yi aure ranar Asabar mai zuwa, dan haka in Allah ya yarda kuma ranar Litinin, tunda dama babu karatu ranar Litinin, bayan sallan magariba akwai walima da za a yi a nan. Kowa kar ya ci tuwon dare a ranan, kowa ya zo, masha Allah, za a samu abin da za a ci. To idan aka yi, in kaga yanzu a nan ban kira ba, kira sunan kai da kai ba, kira Mustafa ba, kira sunan mutane ba, shela aka yi kawai, duk wanda ya ji ma ya ji, wanda ya zo ma ya zo. To a nan sai malamai suka ce wannan gayyatar ba ta da wajabci irin gayyatar da aka ambaci sunanka, aka yi pointing ɗinka. Mun gane? Yanzu a nan an bar abin openly, da aka duk wanda ya ji ma ba matsala, zai iya zuwa kawai. An gane? Amma wadda aka ayyana su, to su tafi tsanani a kansu. Me yasa malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajibu da'i, dolanka in dai har an gayyace ka walima dole ka zo ka? Malamai suka ce illa ta farko da rashin zuwa wajen walima ke sababawa shine akwai karya zuciyar wadda ka ki zuwa walima sai in ya ambace ka. Na zo na gayyace ka zan yi aure, na ce maka da Allah ina da walima, sai na gayyace ka, kaga tsammani na zan ganka auren. To sai na ga kai a waje na VIP ne, very important person, kuma sai na ga ban ganka ba. Akalla zan zuciya ta karaya cewa ikon Allah, na gayyaci wani amma bai zo ba, subhanallahi, da ka zan karaya. Abu na biyu suka ce kana iya sa wanda ya gayyace ka walimar asara. Kaman galibi irin walimomi da mutanen Saudiya, Maghrib, irin su mutanen Saudiya da mutanen Maghrib, irin su mutanen Bangladesh, su mutanen India, idan zaka taho walima galibi ana zuwa ne on appointment, sai an baka katin gayyata da in ka zo zaka nuna sannan ka wuce. Kana zuwa an yi teburi, an ajiye kujera, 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 mutum 20 ne, mutum 30 ne. Ba a zuwa a tare a dinga koko ana dasawa irin namun nan, ba haka suke ba. Za a kewaye teburi ne haka, ga kujeru a nan, kujeru a nan, kowa da kujerarsa. Iya adadin invitation da suka raba, iya adadin number of plate za su yi na abinci. Plate ɗin su kenan. Idan mutum 30 suka raba katin gayyata, mutum ta abinci mutum 30 ko za su yi. In ka zo da wani sai dai jira ka a waje. Idan ka shigo ka gama ci ka fita, sai ku haɗu kuma ku ci gaba da harkokinku a waje. To ai baya cikin gayyata ai. In kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka gayyaci manzo Allah cin abinci gida, idan manzo Allah ya zo sai ya ce, "Wani zo ka raka ni, zan je gidan wani cin abinci." Idan aka zo sai manzo Allah ya ce, "To na taho da wani."
Zai iya zuwa, abincin zai ishe mu, ya shiga ko ya jira ni a waje? In ka ce a ce a ba matsala, manzo Allah ya shiga, abincin na da yalwa, sai a zo ka shiga. Idan babu, sai ka jira a waje. Idan an ci, an kurkura baki, an wanke hannu da omo, ba za ka ji ƙanshin da zai tada ma hankali ba, sai mu fito, sai mu ci gaba da tafiya kuma. Eh, babu damuwa. Tsarin musulunci, addinin musulunci addini mai matuƙar tsari ai. Baya yin abu kara zube irin yadda kake ga ake yin nan, a zo waje a ta kokuwa, ana ta warce warce da fiya wata. Wannan ba tsarin musulunci ba, so ake abin ya zama well organized. A sannan kuma malamai suka ce akwai a galibi al'adar mutanen da, Larabawa, idan tsaka galibi akan gayyaci mutane walima ne within kabilarsu. Yanzu ka galibi idan yanzu zan yi walima, galibi mutanen da zan fi tsammanin zuwan su shine yan anguwan nan, haka ne? To su kuma da ka san anguwanni qaba'il ne, cewa sai a cewa Banu Addi, an gane ai, Banu kaza, Banu kaza, kowane anguwa da kabilarsu. Dan wani kabila ba zai je kabilar wani anguwan wata kabila yayi gida ba, kowane anguwa da kabilarsu. To da haka idan yanzu aka zo, idan tsakanina da Mustafa misali akwai wata yar damuwa haka, to idan zan yi aure sai in gayyato shi walima. Mun fahimta? In na gayyato shi walima, wani walima da zan gayyato shi, to za ta sa in har na bashi wannan kulawar na hanna ya appointing ɗinsa ya zo walimar cin abinci na, to sai kaga cikin taimakon Allah zuwan da zai yi waliman ya taimaka wajen wannan ɗan ƙaiƙayin da yake ji nawa a zuciyarsa. Wannan girmama shi ne na gayyato shi ya zo gidana walima na mu ci abinci, sai ka samu wannan damuwar ta fita a ransa. Muna ganewa? To shi sa manzon Allah ya ce to in dai ku aka gayyace ka, to kai ɗin kwa dole ka zo ka, saboda akwai wani maslaha da ake cimma a zuwanka walima ɗin. Allah ya sa mun fahimta. Kuma sannan a ƙabilance idan ka gayyaci mutum walima, misali dukkanmu nan muƙaddara anguwan nan muke kuma dukkanmu Hausawa ne, to sai kasancewa na gayyato Malam Muhammad, na gayyato Baba Salihu, na kowa, na ga iya wanda na gayyato an san su, to sai aka ga ba su zo walimar tawa ba. Ƴan kabila ta su dinga tambaya ta, ba ka gayyato wani ba? Eh fa wallahi na gayyato shi. Wani ma ka gayyato shi ba? Eh, ƙwarai da gaske. Wani ba ka gayyato shi ba? Eh, gayyato shi. Ya ba su zo ba? Wannan sai ya zamanto ni abin aibata ni, na gayyato wane da wane da wane ma ba su zo walima ta ba, sai ya zama abin aibata ne. Sai ana cewa abu kaɗan sai a ce gafara kai da gayyato wane da wane walima kamar suka ƙi zuwa. Wannan sai ya zama abin tabo ne a rayuwarka da zai dame ka. To sai manzo Allah ya ce to ka zo ka dan kar ka sa shi a cikin damuwa. Girmamawa yasa ya gayyace ka yi. Imam An-Nawawi a cikin shan da Sahih Muslim kitabun Nikah da ya zo magana akan walima yake cewa akwai ababen da suke iya sa ka ƙi zuwa walima a musulunci ko da ku an gayyace ka. Akwai ababen da suka za su iya sa ka ƙi zuwa. Abu na fari shine idan abincin da za a dafa a wajen walimar kana da shubuha a kansa. Mun fahimta? Kai ka san akwai tuwon da in ka je ka wajen cin tuwon za ka ɗan samu wani ayar tambaya akan abincin. Misali, aure, gaye ne zai yi aure. An gane? To akwai ruwan da suke sirkawa. An gane ruwan? Yawa, za a ɗan sa magunguna a cikin ruwan misali. To kaga kai kana mutumin ƙwarai, kar ka je ka sha ruwan da akwai magunguna a ciki, matsala ta faru. An fahimce ni kuwa? To shi yasa malamai Imam An-Nawawi ya ce in dai wajen walimar memory ko ya cika. Okay, in dai wajen walimar akwai wani abu da kake zargi na abincin, to manzo Allah yake cewa da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka, kar ka ji ka. Ai akwai wanda ba za ka zarge shi ba ai. Nutsuwarsa, salaharsa, zaman shi mutumin ƙwarai, zaka sa ba za ma ka fara zargin zai wani abu mara kyau ba. Ko kuma naman da za a dafa a sa abinci, shi wannan mutumin yana ɗan mu'amala da namomin da ake sayar a Wulari misali. Kun gane ba? Yau akwai su namomi ai. To kaji yana cewa kai naman nan fa ya kamata mu haɗa da bandan, mu siyo wasu bandan a Baga Road, mu siyo wasu bandan a Wulari.
To kaji an fara ce akwai bandan da za a siyo a Wulari. Kaga ko da ana sai da bandan kifi a Wulari zaka dan tsargu ai. Ka ce to kuma duk bandar ta Bagaro bata isa ba har sai an sake dawowa Wulari. Akwai bandan kwado ba? Akwai bandan biri ba? Akwai bandan kadangare ba? Har bandar hawainiya wani cima akwai. Sosai ba basali. Kaga na? Eh, to kaga to idan kana zargin abincin, Imam Nawawi ce karka je ka. Ko kuma Annabi ya ce idan har idan ka je wajen za ka iya cutuwa, to kar ka je ka. Akwai wajen da idan ka je ka zai iya damun ka. Akwai mutumin da shi Allah ya yi sa a rayuwar shi baya son hayaniya. In ya je yanzu ya ji ha ya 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 ji wannan hayaniyar ta ruɗa waje da yawa, sai ya dawo kan shi ya ta ciwo mai yawa, sai an kai shi asibiti. In ya zo zai cutu. Ko kuma za a zo a yi wa'azi, akwai speaker manya-manya, wa'azi za a yi, aya za a ji, hadisi za a ji, amma kwakwalwar shi ba ta son hayaniya, zai cutu, to shikenan kar ya je shi. BP zai tashi, kar ya je. An gane? Wala tulqu bi aidikum la tahluka, kar ka je maka cikin haɗari. Ko kuma akwai wanda idan ka je ka wajen walimar, in za ku haɗu kai da shi ku zauna, zai cutar da kai, kar ka je ka. Har wasu malamai sukan ƙarawa, kamar Imam al-Haramain yakan ƙara da cewa idan akwai mutumin da yake bin ka bashi mai tsanani. Eh, malaman fikiwa suna ba da uzurin ƙin zuwa sallar jam'i ma akwai irin wannan damuwar. Eh fa. To sannan suka ce kuma akwai kuma mutumin da shi ma ba zai ji ba idan ya zanto za a nemi ya je walima saboda wani martaba da daraja da kima da Allah ya masa, don wannan aka gayyace shi walimar ba dan Allah ba, to yana dama kare je shi. Shi yasa manzo Allah yake cewa sharru ta'ami ta'amul walima. Manzo Allah ya ce mafi sharrin abinci ne abincin walima. Wanda suke buƙatan a kira su ci ba za a kira su ba, wanda kuma idan suka zo ba za ma su ci ba ma, to su za a kira. Zaka samu wani ya zo wajen abincin walima, za a bashi plate, serve yourself, ya sa kamoniya a nan, ya sa kaza a nan, ya sa fried rice a nan, ya sa kaza a nan, ya sa chips a nan, duka a plate ɗaya zai haɗa abinci kala bakwai, amma sai da chips ƙwaya ɗaya ya sa a baki, ya ɗan yanki kaza kaɗan ya sa a baki, ya ɗan yi waye, shikenan sai a je a ɗiba a zuba a dustbin. Za a zuba, daga nan kuma sai shara. Ga bayin Allah a waje suna buƙata, wani ka bashi ya ci wannan ƙarfe 9, wallahi sai gobe zai ƙara cin tuwo, saboda kawai ruwa zai yi ta sha, dan cikin shi bai saba da wannan abun ba. Daga ya sha ruwa sai abin ya ƙara kumbura ya taso. To yana buƙatar abin, shi ba a gayyace shi ya zo ya ci ba. Wasu kuma irin shi ma suka ci a gida dama, da haka ba za ma ka burge su da wannan ba. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda suke buƙata ba a kiran su, wanda ba su buƙata za a kira su zo saboda alfahari da za a yi da su. Shi yasa ya ce in baka je wannan babu laifi. Sannan malamai suka ce idan a wajen akwai abin da shari'a ta hana ta'ammulin shi, kamar giya, walima aka kira abin, amma kuma sai a tebura za a ga an ajiye giya, sai a ce wanda yake son lemo, Maltina, Coke, Sprite, ga naku, wanda kuma yake son ya dan sha abin da zai dan ji shi sama sama haka, su ma ga can nasu. Ko da ba za ka sha ba, in dai akwai ta a wajen, haramun ne ka je ka. Musulunci ya hana. An gane? Ko kuma a wajen akwai hotuna da shari'a ta yi faɗa da su. An gane? Ko kuma wajen akwai kiɗe-kiɗe, za a zo a kunna DJ. An gane? Ga kai dai kai ka zo ka baka son jin waƙa, tun ka zo kana ɓata rai an kunna kiɗa, can sai ka ji ka ɗan fara sake fuska, can kuma ka ji ka ɗan fara motsa kafa kaɗan kaɗan. To an jima kaɗan Allah ne san me zai faru. A to ba ka kawo kanka ba? To dama kuma akwai shedan ayi na nafsul amaratun bisu. Wallahi dama ka sa gudunmawar shedan a cikin jin kiɗa ai. Wani bawan Allah malami ne, na yi karatu a hannunsa. Ranan ya zo wucewa sai ya ji wata wani ya kunna Sudan, sai ce kai, ce Adamu, na ce sana akram kallah. Ya ce wallahi abin da daɗi amma kawai haramun ne, amma dan daɗi akwai daɗi. Sudan ne wallahi. Eh fa can muna tsaye ba sai na ga ya fara haka. Na ce akram kallah, ya ce au shafa'a na yi. Ya ce abin fa akwai daɗi, kawai dai haramun ne wallahi, amma dai akwai daɗi dan daɗi. Eh fa. To da haka duk inda akwai ababen da suke haramun bai halatta ka je, shari'a ta hana. Sannan malamai suka ce galibi galibi duk wanda ya gayyace ka walimarsa, Gayyata ta musamman, ko ya gayyace ka cin abinci gidansa, gayyata ta musamman. Wannan bawan Allah akwai abin da yake nuna maka, shine tsananin soyayya yake yi, tsananin soyayya su ce a gare ka. Zai yi yanzu mu tashi a karatun nan gaba ɗaya adadin mun nan, sai a ƙi gayyatan kowa wajen walima. In na fita sai a bani kati. Yanzu kaga wanda ya bani kati nuna muku yake cewa ya fi so na ne akan ku. Haka ne? Idan ya gayyaci Alajiji ya bashi, yana mana ya fi son Alajiji duka akan mu. In ya gayyaci Mustafa ya bashi, ya fi son Mustafa ne akan mu. Shi yasa gayyatar ka walima da mutum zai yi har ya ambata ka ko ya taso ya kawo ma kati, yana nuna maka tsananin ƙauna da soyayya da yake maka ne. Shi yasa ya gayyace ka. Ai akwai mutanen da yawa da ya tsallake su ya zo ya same ka. Tuno ka kaɗai soyayya ce gare ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana cewa karkare na duk yadda wanda ya gayyace ka walima dan abin da ya baka karkare na. Idan mutum ya gayyace ka gidan shi cin abinci, duk kankanta abincin karkare na. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sahabi ya gayyace shi gidan shi cin abinci, manzo Allah zuwa yake. Har ma akwai ran da wani sahabi ya gayyace manzo Allah gidan shi cin abinci, sai ya zama to an yi dafa kabewa aka ajiye akan abincin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bin kabewa da yake ɗauka yana fasawa, yana ƙara haɗawa da abinci, yana ƙara ci. Da karkare na cewa an gayyace ka cin abinci, na cewa da Allah idan mun tashi akwai cin abinci a gidana. Ka zo sai ga na ka maka abinci plate ɗaya. Kar ka tsaya kana kallo na ka ce to abincin da wannan shine iya abincin da za mu ci. Eh, ce to ikon Allah. To Allah ya sa albarka, ba laifi. Iya ƙoƙarin ka kenan, ya ce iya ƙoƙari na kenan. Karkare na wannan shine karkare na. Dama ba a ce dole sai ka koshi ba. Yana nuna maka yana son ka ne. Ƙaunar ka ce yasa ya gayyace ka. Shi yasa kar ka in an gayyace ka gaje ka dan abin. Shi yasa manzo Allah ya ce idan an gayyace ka koda kana azumi, Annabi ya ce dole sai ka je ka. Idan kana azumin nafila ba na farilla ba, sai ka je ka ga abincin ranka ya biya. Abinci gashi nan masha Allah, duk abin da kake kwaɗayin sa, rabanka da nama tun layya. Eh, to kuma yanzu ga cikin taimakon Allah ga soyayye, ga dafaffe, ga farfesu, ga danderu. In ka bar nan ba lalle ka ƙara samu a kusa ba. Manzon Allah ya ce ka karya azumin naka, ka ja girki malam. Allah zai baka ladan niyyar yin azumin ka kuma haka ka ci abinci, ka faranta wanda ya gayyace ka rai. Amma idan baka da buƙata, manzo Allah ya ce idan ka je ka masa addu'a, ka masa addu'a, ka masa addu'a, sai ka tafi. Amma dai ka zo ka zuwan shi almuhim, shi aka fi so ka dai zo ka. Allah ya sa mun fahimta. Da haka idan za a yi aure ana so a yi walima duk koya take ma dai. Sannan malamai suka ce walima tana da amfani ga su mutane. Abu na fari shine tana jawo zumunci tsakanin da kai. Mun fahimta? Yau ka za ka yi walima ka gayyace ni naji. Yanzu ka ga gaba ma an ka tashi za ka gayyace ni ko ba ka gayyace ni ba? Za ka gayyace ni. Ni ma na tashi zan gayyato ka. Amma idan farkon gayyata da ka gamin sai na ƙi zuwa. Next idan ka tashi, idan ka tuno ni ma za ka kama sai ka ce kai ba zan kai masa ba, idan na kai mishi ma ba zai zo ba. Daga nan zumunci ya yanke tsakanin kai. Shi yasa malamai suka ce tana haifar da su abin nan zumunci tsakanin mutane. Sannan tana samar da at-ta'aluf, tana sa ka ji ni a ranka in ji ka a raina. An gane? Zaka sa in dinga bibiyar ka a raina cewa kai Allah sarki wani fa da ya gayyace ni walimar sa. Wallahi mutane an zuba musu abinci a tire tire tire, kowa an yi taron dangi, mutum biyar tire ɗaya, mutum shida tire ɗaya. Ni ya ce a kar ka shiga cikin mutane, ya kai ni gefe, ya shimfiɗa min darduma, ya ɗaura min sallaya, ya kama abinci a plate, ya kama ruwan roba, mutane kuma an ba su da fiye wata, ya kawo min lemo, mutane an ba su da soɓo. Sai ka ji kawai wannan abin da ya maka sai ka ji ya karrama ka, right? Dan Allah ba za ka ji kana ƙaunarsa a ranka ba? Duk lokacin da ka tuno shi sai ka tuna da wannan abin da ya maka na alkhairi. To shi yasa ake so an gayyace ka ka je ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wala taruddul hadiyata. Annabi ce kuma idan an maka kyauta kada ka mayar. In aka baka kyauta kada ka ce a bana so, bana so. Duk mutumin da ya ma kyauta ka karɓa, saboda ƙauna ce take sa ya maka kyauta. Mu gane akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka. Mun fahimta?
Ita sadaka ana yin ta ne don neman lada a wajen Allah. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini. Zakka gidan ba zuwa sun fi takwas ɗin nan. Ita kuma hadiya, kyauta, ana yi ne don a samu soyayyar ka. Tahadu tahabu. Ku yi kyauta a soku. Idan kana kyauta ma mutum zai soka. Shi yasa an tambayi Ibn Baz game da mutumin da yake neman auren mace. Sai dinga mata kyauta. Kaga yana ai shi ma ya san ba dan Allah ba shi lada ba ne. A in Allah ya bashi lada ne bai siyo butoci ka masallaci mana. Ya siyo mai zuwa janitan masallaci mana. Amma zaka sama da 3,000 a aljihu sabbi 500 biyar guda shida. Sabbi fa ko lankwasa su bai su jira ma zai siya da dabara dan kanta lankwashe. Dan akwai inda zai je bayar. Amma yanzu ana fi sabilillah za su yi man masallaci. Allah ba mu yi ƙwace baka ƙarya ne. Akwai kan ce baka ne ba da a nan ba ne kawai. Kuma Allah ai magana fi sabilillah ake. Amma yanzu kaga zai je ba da a wani waje don ya samu mai soyayya. Shi yasa Ibn Baz ya ce idan baka auri yarinyar ba, idan kana bayarwa ka dinga rubutawa. Recharge card 500 ga date. Ka je ka bata 3,000 ka rubuta ka sa date. Idan an baka dama dan a baka kake yi. Idan ba a baka ba sai ka kai wa babanta dogon full scarf. Ina? Eh. Musulunci ne yayi. Eh. Cikin taimakon Allah sai ka ɗan ƙaramin adashe. Idan kai haka ne ba za ka yi tara ba. Allah sai ya taimake ka wallahi malam. Yanzu ta a shekara ɗaya aka ce ka tara 200,000 sai ta baka wahala. Amma yanzu a wannan kuɗin da kake ɗauka albashinka 10,000 ka dinga kai mata 2,000 5,000 duk wata. Tsakanin indomi da kwai kana cin 5,000 ɗin ka matse. Amma cikin taimakon Allah sai ka tara 200,000 ka ana baka sai ka an biya ma sadakin da zaka auri wata matar daban. Ka gane? To shi yasa dan abin da kake din baka samu ba sai a biya ka kuɗin ka. Maganin baba ya ce lokan da ka bayar ban sani ba, a yarsa ba gidan shi take kwana ba, ya san bai mata kayan sallah ba, ko ya san kala ɗaya mata ya sa kala biyar a sallah. Hijabin da ba shi ya siya ba ya kata a ce ya sani ai. Dabbancin uba ne ya zama ya ga waya a hannun yarsa ya san ba shi ya siya mata bai shi. Ba dabbanci ba ne? Waya kaga yarinya ta riƙe iPhone 7, iPhone 8, ta riƙe wani waya na 80,000, 60,000, 100,000, kai ka san ba ka siya mata ba, kuma wai ka ga waya a hannunta ana cewa ka san da ke hannun yarinyar nan mamar tana gaya maka waya 100,000 ce. Allah wa ya siya mata? Ina zuwa mai zuwa da shi ya siya mata. A kai yana son ta, yana son ta. Ka dinga rubutawa. Akwai ran da mai yiwa zaka biya. Ai duk abin da baka siya yarka ba, ai ka san ba ka siya mata ba ai. To shi yasa manzo Allah ya ce wala taruddul hadiyya. In an baka kyauta son ka ake yi, kar ka miyar. Idan ka miyar zaka karya wa wanda ya baka kyautar zuciya. An gane? Kuma sannan a ba da kyautar da ake yi, duk kankancin mutum in ya baka kyauta zaka ji kana son shi. Baka kallon abin da ya baka, kana kallon me yasa ya baka, son ka ne yasa ya baka. Manzo Allah ya ce wala tadribul muslimin. Annabi ya ce kada ku daki musulmai. An baka dama ka daki musulmai a layi guda biyu ne. Layin ladabtarwa da layin haddi. Idan mazinaci yayi zina an ci a dake shi. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci namiji, mazinaciya mace da ba su taɓa yin aure ba, Allah ya ce a musu bulala ɗari ɗari. Kaga a nan a babin haddi. A babin ladabtarwa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada a daki mutum sama da bulala 10 a cikin musulunci sai abin da ya shafi haddi cikin haddodin Allah. A babin at-ta'dib, ladabtarwa, babu laifi a zane mutum daga bulala 9 zuwa ƙasa. Idan ba haka ba, ba a so ka ɗauki hannu ka sa a jikin musulmi, dan musulmi yana da daraja, yana da ƙima a wajen Allah. A cikin dukan mutum malamai suka ce akwai ƙasƙantar da shi. Duk wanda yanzu ka bige shi aka ƙasƙantar da shi ne. To shi yasa shi ko musulmi muhtarim mutum ne mai daraja da ba a so ƙasƙantar da shi, ka mutunta shi. Duk wani aiki da zai wulaƙanta shi to ba a so ka masa. Hadisin 158.
حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل عن مغيرة عن أم موسى عن علي صلوات الله عليه قال كان آخر كلام النبي صلى الله عليه وسلم. Ali bin Abi Talib yake cewa ƙarshen maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a duniya shine as-salata, as-salata. Manzo Allah ya ce ku kiyaye sallah, ku kula da sallah, ku kiyaye sallah, ku kula da sallah. Shi yasa zaka dinga tausaya mutumin da yake wasa da sallah. Abu na fari da yake kan kula da sallarka shine yin ta akan lokacinta. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance akan mu'minai wata aba ce dole, Allah kuma ya mata lokuta. Ba a yadda ka yi sallah gabanin lokacinta ba sai kana da uzurin da za ka yi ta kafin lokacinta, kamar kai matafiyi ne ko mara lafiya ko za a shigar da kai tiyata ko wani dalili cikin dalilin malamai suka gindaya. Abu na biyu kuma shine ana so idan za ka yi ta sai ka kiyaye tsarki babba da tsarki ƙarami. Ana so ka bi ƙa'idojinta daga farkon kabbararta har sallamarta yadda manzon Allah ya haka ake so ka yi. Shi yasa manzon Allah babu ibada ya ce ku yi kamar yadda nake da sai sallah, sallu kama ra'aytumuni, bai ce sumu kama ra'aytumuni asum ba. A aikin hajji ya ce khudhu anni manasikakum, amma a babin sallah sai ce irin yadda nake yi haka za ka yi idan kana so Allah ya karɓa. Shi yasa manzo Allah yake cewa bawa yakan yi sallah, wani yakan sami 9 cikin 10 sallar, wani yakan samu 8, wani 7. Manzo Allah ya ce wani 2, wani 1. Annabi ya ce wani ma yakan yi sallar 0. Shi yasa Rafi ibn Khadij ya shigo masallaci, annabi zan da sahabbai, ya koma gefe ya diddungura, ya da sallah da irin tashi. Ya zo ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya rasulullah. Manzo Allah ya ce alayka salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka sallah din da baka iya ba, ba sallah kai ba. Kenan kaga akwai sallar da mutum zai yi ya zama a wajen Allah ba sallah bace. Ya koma yayi, ya dawo ya manzo Allah sallama, manzo Allah ya ce ka koma kai sallah din dazun ba sallah kai ba. Ya sake zuwa yayi, ya dawo ya manzo Allah sallama, annabi ce kai ka koma kai sallah dazun ba sallah kai. Ya ce manzo Allah ka koya min dan ban iya wata wasi wannan. Manzo Allah ya koya mai sallah. Amma sai malamai suka ce saboda iya abin da zai iya, a iya iliminsa da iya ƙoƙarinsa, iya abin da zai iya ke na ɗazu, sai manzo Allah bai ce to da na koya maka je ka maimaita ɗazu ba. Annabi sai ya kyare shi da waccan iya abin da zai iya kenan. Shi yasa wajibinka dolan ka sai ka ku ilimi ya zaka yi sallah. Ba za ka ce na gani ana yi ba, tashi shekara tashi ne kawai ana sallah, eh ka tashi kaga ana yi, amma dole sai ka koya. Mun gane kuwa? Akwai mutumin da har zai girma ya balaga, shi tsammanin shi, akwai wanda ya gaya min wannan, shi tsammanin shi ya ɗaukan an zauna zaman tahiyya fati ake karanta a wajen. Kaga wai saboda wai limamin da yake bi sallah da ya ga daga an zauna tahiyyan ba a da kawai sai ga an miƙe. To shi ya ɗauka ba tahiyyan ake a wannan zaman tahiyya na farkon ba, ya ɗauka fati ake karanta, zai tafi gajeriya akan tahiyya din. Ko mun fahimta kuwa? Da haka dole sai ka koye ta, ya manzo Allah ke kabbara, ya manzo Allah ke daura hannu a ƙirji, ya manzo Allah ke ruku'i, ya manzo dukka sai ka koya. Ka yi shi bi tadrib, saboda ita ce abin da za a maka hisabi akan ta farko a ranar kiyama. Farko idan ta yi kyau komai yayi kyau, idan ta lalace komai ka ya lalace. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Farko abin da za a fara maka hisabi shine sallah. In ta yi kyau sai a ce ba matsala, ga aljanna can. Idan ta lalace kuma manzala ya ce duk abin da ba sallah ba shi yafi kamata ma ka tozarta. To yasa nan manzala yake ja mana kunni, as-sala as-sala, ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, a kula da sallah. Duk abin da za ka yi na harkokinka kula da sallah. Kar ya zanto sana'arka, neman abincinka ya shiga haƙƙin sallarka, wallahi ka taɓi. Duk abin da kake samu in dai kana wasa da sallah ba zai yi albarka ba. Ittaqullaha fi ma malakat aymanukum. Mazala ya ce ku kiyaye dokokin Allah, abin da hannayenku na dama ya mallaka na bayi, ku kiyaye dokokin Allah, ku zauna da su da amana, ku gane cewa bayin Allah ne, ba fa Rashin wayansu yasa suka zo hannunku ba, a'a, haka Allah ya tsara su muku hidima. Kuma idan da Allah ya so da kai ne a babin bautar, su ne a babin da kake kai na ubangida. Ba wannan kaɗai annabi ya faɗa na wasiya a lokacin mutuwarsa ba. Akwai ruwaya na Aisha radiyallahu anha take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai rasu, daga cikin wasiyar da manzo Allah ya bari bayan kiyaye sallah da kuma kula da bayi, manzo Allah ya ce mu kula, mu yi taka tsantsan da fitinar ƙarshen zamani. Fitintunu za su taso, za su dinga cinye mutane yadda ka san duhun dare baka ganin kowa, haka bala'i za su dinga cinye mutane da fitintunu. Manzo Allah ya ce ku yi hankali da fitintunu, ga sunan barjak, kuma ta kowane ɓangare fitinar za ta iya tasowa. Kada ka yi tsammanin an ce fitina ka yi tsammanin sai yaƙi, ba yaƙi kaɗai ba, kowa da ne fitinarsa. Wani fitinarsa dukiya ce. Akwai wanda shi idan ka ga ya fita da safe kawai, in dai kuɗi ya shiga hannunsa to halali ne kawai, halal ne haram ne, ba ya zo hannunsa ba, magana ta riga ta ƙare. Alhalalu mahalla fi yadi, halal shine ko abin da ya sauka a hannunsa, abin da yake haram shine ko wanda bai zo hannunsa ba. Kai fitina ka kenan. Wani ko fitinarsa tana mata, wani ko fitinarsa tana rashin tarbiyya ga iyaye, wani fitinarsa tana kan kaza. Kowa zaka samu in ya wayi gari fitintunu ne ga su nan barjak, kowa da irin inda Allah ya jefa shi, zai masa jarrabawa ya gani zai ci ko ba zai ci ba. Allah ka sa muna cikin masu jarrabawa. Shi yasa manzo Allah ya ce kullun nas yaghdu fa bai'un nafsahu. Manzo Allah ya ce dukkan mutane suna wayan gari su fita nema, kowa yana wayan gari safe. Manzo Allah ya ce fa bai'un nafsahu, kowa yana sai da kansa, fa mutiquha aw mubiquha aw mubiquha. Akwai wanda zai siyar da kanshi, akwai wanda zai yanta kanshi. Ka tashi da safe, to yanzu ka sai da kanka ne. Kai ya rage yanzu wajen yi wa Allah da'a ka fanso kanka, ko kuma ka yadda ka zauna cikin bauta, cikin kaskancin shedan. Manzo Allah sai ya ce sannan a wasiyarsa da ƙarshe, ina muku horo da jan kunne, ku lazimci zama a cikin jama'a. Ba musulunci ba ne a wayi gari wasu sun tarwatse sun yi can, wasu sun tarwatse sun yi can. Wallahi musulunci baya san wannan. Shi yasa Allah ya ce kullu hizbin ma ladayhim farihun. Kowa zaka samu tawagar suna farin ciki da abin da suke yi. Shi musulunci ba abin da yake so illa a samu haɗin kai, mu haɗu mu bauta wa Allah bisa karantarwar da Allah ya mana, karantarwar da manzon Allah ya mana. A haka ake so mu rayu dukkanmu, mu zama cikin jama'a wa ta'a, sannan mu zanto masu biyayya ga Allah. Manzo Allah ya ja mana kunne zai rasu fa, yana cewa ku zanto masu da'a ga Allah, wa atiullaha wa atiur rasul, kuwa Allah da'a, ku yi min da'a. Da haka abin da manzo Allah ya bar maka shine ka bi Allah sau da kafa, za ka ga albarka a rayuwarka. Na daga cikin wasiyar da manzo Allah ya bari shine manzo Allah ya ce wa Nana Fatima matar Ali bin Abi Talib, manzo Allah ya ce idan na rasu ba kururuwa nake so amin ba, istirja'i zaki ki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun. Da haka idan dai musiba ta same ka, kace inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, ga Allah za mu koma. A riwayar Ummu Salama, manzo Allah ya ce idan kace Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, Allah wannan musiba da same ni, Allah ka bani lada a kanta, Allah ka canza min da wata fita alkhairi. Manzo Allah ya ce alƙawarin Allah ne, face sai Allah ya canza ma da wadda, sai Allah ya canza ma da abin da yafi wanda ka rasa alkhairi. Ummu Salama, wannan hadisin daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijinta Abu Salama ne ba ta labari. Yace na je wajen manzo Allah, kin ji karatun yau, ya ba ta labari. Da Abu Salama ya rasu mijinta, sai ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da za ta yi addu'an Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, sai ta duk garin Madina wa ya fa Abu Salama alkhairi, saboda shi da muka tashi jira gaba ɗaya ɗin gurungum kwan da kwarkwatan muka to, kuma sannan suna matuƙar son juna, tight lovers ne, suna matuƙar son juna sosai. Ta ce to tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, zan wa manzo Allah biyayya, zan yi. Kawai ta yi biyayya. Tana gama ta kaba, Annabi sai ya kuma ta ɗan saƙo, ya ce a zuwa ga mata cewa zai aure ta. Ta ce ni din? Annabi ce ƙwarai da gaske ko zan aure ki. An fahimta? Ta tsaya za ta ba da criteria. Eh, a to ba ta ga ta wurga ta tafe ba?
Annabi ya zo zai aure ki, zaki tsaya wani shawara ne? Yanzu ke yake son manzo Allah ya ce yayi da ba za ki tsaya wani tunani bai. Tace to abu na fari shine tana da marainiya a hannunta, wannan Salama ɗin. Akwai maraya a hannunta. Manzo Allah ya ce ai gidana gidan marayu ne. Annabiyyu aula bil mu'mina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ai gidan manzo Allah nan ne ma asalin gidan marayu. Manzo Allah ya ce gidana gidan marayu ne. Ai ta dama gidansu ta dawo. Tace abu na biyu, manzo Allah ya ce ina ji. Tace ni mace mai tsananin kishi ƙwarai da gaske. Annabi ya ce kishi kuma kaga manzo Allah kai gidanka gidan mata da yawa ne. Manzo Allah ya ce babu komai, za mu roki Allah ya raba ki da wannan kishin. Tace kuma haka ya faru. Da na zo gidan manzon Allah ‘yata sai zama ta samu gatan da ko a gidan babanta iyakaci. Maganar kishi kuma duk yadda kake jin irin soyayya da manzon Allah ya kina na Aisha, Ummu Salama tace ko a kwarata. Sai na gagara tuna wai ni din ce ta dan na zama yanzu hakan ko kuma wata ce daban. Addu'ar manzon Allah Allah ya karɓa. Da aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idan musiba ta same ka kuma karkare na ta. Duk kankanta abu in dai kaga ba haka ka so ya faru da kai ba, kai wannan addu'a sai kaga Allah ya canza maka da wanda yafi wanda ka rasa alkhairi. Idan mata kaɗai ta rasu kai sai Allah ya baka mata huɗu. Eh mana, idan ɗanka ɗaya ya rasu kai sai Allah ya sa matarka ta haifi ƴan uku ko ƴan huɗu. Albashinka 7,000 ko 10,000. Malam Muhammad, lafiya lafiya ba? Allah ya sa mu dace. Sannan na daga cikin wasiya da manzo Allah ya bari shine manzo Allah ya wasiya da a kula, a ba da kulawa ƙwarai da gaske ga sahabbansa wadda suka fara shiga musulunci. Wannan sun ga musibar da sauran sahabbai ba su gani ba. Ana kwatanta farkon musulunci a lokacin da ake farkon shekara 1, 2, 3, 4, 5 ɗin farin nan. Malamai suna cewa musulunta daidai yake da ka ce ka riƙe garwashin wuta a hannayenka. Ya za ka ji bala'in da ke hannunka? To haka shiga musulunci yake a fari. To da haka suka ga wannan gwagwarmayar. A Makka aka haife su, a nan suka girma, babu inda suka sani sai nan, amma saboda tsira da addininsu yasa suka bar garin Makka, suka tafi Ethiopia, Afirka fa, nan Habasha suka zo, suka zauna shekara da shekaru, har sai da manzo Allah ya hijira ya koma garin Madina, sannan suka zagaye suka bi shi. Manzo Allah ya ce a ba su kulawa, dan su ne backbone ɗin musulunci. Musibar da suka gani ba shi sama Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Musa aka ce wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhum. An gane mu sai da aka sa sharadi akan mu, su da ake magana akan su babu sharadi. Na tawaga farko cikin muhajirun lal ansar, Allah sai ce da wanda suka biyo bayan su sai aka sa sharadi, mu sai mun kyautata, kyautatawa da zanto irin tasu. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Imanin ma sai ka irin na sahabbai sannan zaka shirya. Da haka shi yasa manzo Allah ya ce a ba da kulawa, yana wasiya da a ba da kulawa da ga wannan tawaga farko cikin muhajirun da kuma ƴaƴansu, a ba su kulawa saboda sun sha wahala iya wahala. Sannan akwai wasiyar da manzo Allah ya bari na yadda za a masa wanka. Manzo Allah ya ce idan na rasu ku min wanka da salka bakwai na ruwan rijiyar Garas. Rijiyar Garas wata rijiya ce da ke Quba. Ruwanta yana da matuƙar daɗi, har yanzu rijiyar na nan a Quba. Manzo Allah duk lokacin da ya zo Quba zai sa a ɗebo masa ruwanta ya sha, don ruwanta na da daɗi. An gane ruwanta na da daɗi. Manzo Allah ya ce to idan na rasu za a min wanka, a je a ɗebo salka bakwai na ruwan rijiyar Garas, da shi nake so a min wanka. Wannan daga cikin wasiyar da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bari. Sannan na daga cikin wasiyar da ya bari ya ce idan na rasu kada a samu mutum ɗaya ya tsaya a gaban gawa ta ya ce shi zai ja sauran mutane a min sallar gawa. A'a, manzo Allah ya ce kowace mutane a ba su dama su shigo tawaga tawaga, kowa su min sallah a karan kansu, kowa su watse. Yasa ga ganin manzo Allah ba masa sallar gawa irin da ake wa kowa, a sa gawar ka a gaba, me zaka roƙa mar? Su da abin nasu ne? A ai idan kai kana fatan ka samu aljanna kana mumini, Kana ganin lahira ta kuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kai ka san garantinsa in akwai sama da 100 over 100, shi manzo Allah sama da 100 ne ai. A ya ba da tikitin aljanna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, ya raba tiket ma mutum 10, shi ya manta da kanshi? Ta ya za ka raba tiket ɗin abin da kai ma baka ciki? Ai ba zai ma yi ba ma ai. To da haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a zo tawaga tawaga a mai sallah. Wannan wasiyar shi ce. Na daga cikin wasiyar da ya ja kunni a nan lokacin da zai rasu, yake cewa la tattakhidhu qabri wathanan. Manzo Allah ya ce kada ku riƙi kabari na a matsayin wajen bauta. Ban yadda ka zo kabari na kana cewa ya Muhammad, ya Rasulullahi, zan aurar da yata banda kuɗin zai kayan ɗaki, ya Rasulullahi, mata na da ciki banda kuɗin rago, ya Rasulullahi, ka dinga roƙon manzon Allah. Ya ce a'a, ka roƙi Allah. Wa qala rabbukum ud'uni. Allah ya ce, Allah ne ya ce ku roƙe shi, shi zai ansa muku. An gane ko? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni ujibu da'watad da'i idza da'an. Allah ya ce ina ansa kiran mai kira ne ya kira ni. Dan haka ka kira Allah. Addu'a huwa ibada, addu'a karan kanta ibada ce. Da haka ba a yadda ka roƙi kowa ba sai Allah. Saboda Allah mai shi yake da ikon tasarrufat na komai. Wa inda mafatihul ghaib, shi yake da mabudan gaibi. Kanz duk wani taska na Allah ne. Wallahi khaza'inus samawati wal ard. Allah shi ke da taskan da ke sammai da kasai. Da ka roki Allah madaukin sarki sai ya ansa maka. Da haka manzo Allah ya ce kada ku roki kabari na a matsayin wajen bauta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai rasu, an je yana cewa Allahumma ghfirli, yana cewa ya Allah ka gafarta mini, warhamni, Allah ka ji kaina, walhiqni bir rafiqil a'la, Allah ka sadar da ni ga tawaga madaukakiya ta mala'ikun da ke sama, Allah ka sadar da ni gare su. Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi cewa babu wani annabi da zai rasu cikin annabawan Allah face sai an yi wani abu kaman cire ransa, a nuna masa gwaggwaban ladan da aka tanadan masa da irin gidan shi na aljanna. An gane sannan? Sannan sai a dawo da ran. Sai a ce wa annabi to yanzu wanne ka zaɓa? Can ka zaɓa ka rayu ko nan a barka ci rayuwa a nan? Aisha ki cewa tunda na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, na ga yana cewa fir rafiqil a'la, cikin tawaga madaukakiya, na gane cewa an bashi zaɓi. An bashi zaɓin ya bar shi ya rayu a duniya ko kuma ya tafi gidan shi na aljannan can da aka nuna masa. Naji manzo Allah yana cewa Allah kai ni gidana na aljanna, Allah gidana na aljanna, Allah gidana na aljanna. Wani bawan Allah muna hira da shi aka ce masa yanzu in misali a yanzu yanzu a yanzu yanzu za a ce ka mutu za a baka aljanna a yanzu haka, aljanna automatic straight. Yace a bari sai ya kai 80. Kun gane karatun? A bari sai ya kai shekara 80 tukunna. Wai duniyan ma ya akwai dan morewa kaɗan dai. Aljanna fa, ai dan ba mu san aljanna ba ne. Wallahi da ka san aljanna ba za ka tsaya kana rayuwa a wannan ƙazantar ba. Ka gaya min a duniya me abu mai daɗi in ba bautar Allah ba, musamman a yanzu. Inda kawai zaka ji wani daɗi a ranka shine daga lokacin da kai kabbara kamun kai sallama, kana yin sallama matsalolin sun dawo. Sai ka fara tunanin kaza, matsala kaza, matsala kaza, matsala haka dai ake ta rayuwa. Haka ake ta rayuwa. Amma a aljanna babu wani gajiya, la yamassuhum fiha nasabun, babu wani gajiya da za ta same ka. Wa ma hum minha bimukhrajin, ba wanda zai fitar da kai a aljanna. La lahum fiha wala ta'thim, ba za ka ji wani ya bata maka rai ba. Amma baka isa ka rayu a wannan duniyar kai sati ɗaya ba bata maka rai ba, baka isa ba, kowa walitaka ba zai yi ba. Idan matarka bata bata maka ba, ɗanka zai bata maka, ɗanka bai bata maka ba, abokinka zai bata maka, mai gidanka zai bata maka, wajen aikinka za a bata maka, masu NAPEP za su bata ma rai, su tsare su ce 70 ne, su ce sai 100, ya murɗa ya tafi, sai ka ji ranka ya ɓaci. Duk ɓacin rai ne ai. Ka nema baka samu ba, ɓacin rai ne ai. Abin da kake so ka samu ba za ka samu ba. Yanzu babu wani wanda yake rayuwa a nan face abin da yake so ba shi yake samu ba. Haka ne? Ba haƙuri kake ba? Amma a lahira fa lakum fiha ma tashtahi Anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. Allah ya ce masauki ne, mai masaukin ku fa shine Allah, mai yawan gafara. An gane ai, mai jin kai shine mai masaukin ku. Duk abin da ka nema kana rayawa a ranka ina so, ko sai ga mu a gaban ka. Wallahi malam, yanzu da idan kana raya cewa ina ma a ce da zan samu wani dan tsira, kawai sai kaga tsuntsu ya taho, wata jimina fakekiya ta zo gaban ka ta yi birki, cikinta a fafe, kawai za ka ga tsire an daddasa su a jikin karansu, ga wuta tana ci a jiki, ya sha kori ya sha magi. Irin farma na aljanna, ba irin namu na duniya ba. Allah ya sa muna gane ba. Daka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya wani annabi za a nuna masa gidan annabawa na aljanna a bashi zaɓin ya zauna irin wannan ƙazantar? Ko muna ganewa kuwa? Babu wani abu. Shi sa manzo Allah yake cewa ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma mal'unatun wa mal'unun ma fiha. Duniya tsinanniya ce, kuma duk abin da yake cikin ta ma tsinanne ne. Manzo Allah ya ce illa dhikrullah, in banda ambatan Allah da abin da ya kama da ambatan Allah, sai neman ilimi. Amma duk wani abu sabanin wannan a duniya sai ka samu Ubangiji ya mai tofin alatsi ne. Da a ce duniya tana da daraja a wajen Allah, manzo Allah yake cewa law kanat dunya tazinu inda Allah janaha ba'uda, inda a ce duniya ta kai gwargwadon fiffiken sauro daraja a wajen Allah, da kafiri ba zai sha kurɓar ruwa ɗaya ba. Ka gaya mu irin wannan duniyar ne za a nuna wa annabi gidan annabi na aljanna ya ce a bar shi cigaba da zama irin wannan duniyar? Ke sa manzo Allah ya ce fir rafiqil ala, Allah kai ni cikin tawaga madaukakiya. Sannan Nana Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, tace ya rasu ne tsakanin wuyana da kuma hujin masaukin sarƙa. Tace ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Tace a lokacin na ga ya daga yatsan shi sama, fitar ran lokacin da zai fita. Shi yasa manzo Allah ya ce za qubida ruh tabi'ahu albasar, idan har rai ya fita to ido na bin shi da kallo. Lokacin da ranka zai fita ba zaka bar naka da kallo. Shi yasa ai kake ganin idan mutum ya rasu idan shi zai buɗe waral, sai a ce a sa ruwa sai a rufe masa. To Iran kake bi da kallo. Yasa manzo Allah ya daga yatsan shi sama yana nuna fir rafiqil a'la, za a tafi da ran shi zuwa wajen Allah maɗaukaki, yana cikin aljanna hani'an, hankalinsa a kwance. Ai yayi wahala da mu, ai Allah ka saka wa annabi akan wahalar da yi da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa taqullaha fi ma malakat aymanukum, ku kiyaye dokokin Allah cikin abin da hannayenku da dama suka mallaka. Babu na 83, babu su'il milka, babu mummunar riƙon bawa. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير بن جبير بن نفير عن أبيه عن أبي الدرداء. Sahabin manzo Allah Abi Darda yake cewa annahu kana yaqulu nas, Abi Darda yana gaya mutane cewa nahanu a'rafu bikum min albayazirati bid-dawabi, ya ce mun fi sanin ku, inji Abu Darda sahabin manzo Allah, ya ce mun fi sanin ku akan sanin da likitan dabbobi yawa dabba. An gane? Ba ku likitocin dabbobi ba, shi da bayazira, a da bayazira su ne masu kula da lafiyar dabbobi. To Abu Darda yake cewa mun fi sanin ku akan sanin da likitan dabba yawa dabba. Me yasa da zai kwatanta sai kwatanta da dabba? So da ai bata magana. Amma likitan dabba idan ya zo yanzu aka ce masa dabban nan fa bata iya cin abinci, kawai sai dai ta dinga cin harshe waje, ta dinga zai tana kallon mutane. Kawai shi likitan dabba sai ya zo ya yi mata wani abu haka, ya kama wani abu haka, ya daga kafarta, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ce Allah sarki, corona ne kama ta. Ah, me da dariya? Me ne ba ku dariya na ce corona? Kun manta lokacin da ake corona ba an ce mana a Brazil wani zaki corona ta kama shi ba? So ake wai sai an nuna mutane cewa corona da gaske ne? Aka ce zaki ma corona ta kama shi. To inda zaki corona ta kama shi, ai zai kama akuya ma yi. To kaga likita yana gane, yana gani zai gane. Daga ya ga akuya na gudawa sai ce amma ta ci kaza ko? Daga ya ga akuya tana kaza sai ce amma kaza ne ta yi kaza ko?
An gane ai, in za a wa kaza allura sai a ce a ba za a kan jijiya ba, ba za a kan waye ba. Likita ya ce Allah sarki, kazan nan kaza ne ke damunta, zai ɗauke ta ya kaza, ya ce a okay, kaza ne ke damunta, a mura ne ke damunta, a malaria ne, a kaza, duk zai gane a cikin dabbobin. Yadda yake ganin dabba ya gane. Abu da ya ce haka muke ganin ku daidai ku, kowa mun san shi, muna iya gane ku, mun ma fi sanin ku akan sanin da a likitan dabba yawa dabbobi. Qad arafna khiyarakum min shirarikum. Abin da yake cewa mun san masu zaɓaɓɓu a cikin ku, nagartattu a cikin ku, da kuma masu sharri a cikin ku. Kenan mun san mutanen ƙwarai, mun san mutanen banza. Ba miya dukin muna kallon ku muna ganewa. Amma khiyarukum, ya ce zaɓaɓɓu a cikin ku mutanen ƙwarai su ne fallazi yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu. Dukkan mutumin da mutane suke fatan alkhairinsa ya same su kuma sun amintu da ba zai musu sharri ba, to wannan shine mutumin ƙwarai a cikin al'umma. Ka yarda? Yasa manzo Allah ya ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Manzo Allah ya ce na rantsi da Allah imanin shi bai cika ba, na rantsi da Allah imanin shi bai cika ba, na rantsi da Allah imanin shi bai cika ba. Sabai suka ce man huwa ya rasulullah, waye wannan ya manzo Allah? Yace man la ya'manu jarahu bawa'iqahu bawa'iqahu. Dukkan mutumin da makwabcinsa bai amintu daga sharrace sharracensa ba, wallahi imanin shi bai cika ba. Akwai mutumin da kana kallon sa kawai ka san sharri ne a zuciyarsa. To maza abu da yake cewa irin wayannan mutanen wadda alkhairin su mutane kullun ke tsammani ba sharrin su ba, to su wayannan su ne nagartattu a cikin al'umma. Wa amma shirarukum, amma masharranta a cikin ku, fallazi la yurja khairuhu, shi dukkan mutumin da ba a tsammanin sharri daga gare shi, wala yu'manu sharruhu, ko ba amintuwa da ba zai mutane sharri ba, wala yu'taqu muhararahu, kuma sannan baya yanta bayinsa. Wannan shine mutumin da yafi kowa sharri. Akwai mutumin da shi burinsa kawai ya zai ma sharri, shi ba zai taba ganin alkhairinka a rayuwa ba. In za ka yi alkhairi dubu ba zai taba gani ba. Ran da kai sharri ɗaya, to wannan sharrin zai na ganin kamar ka zagi Allah ne ko kamar ka zagi manzon Allah, zai yi ta yaɗawa ya tabarbadawa. An gane? To irin wannan shine sharrun nas fil ard, mafi sharrin mutane a ban ƙasa. Shi yasa Abu da yake cewa in kana so ka gane ma'aunin mutanen kirki da mutanen banza, ya kake kai? Alkhairin ka mutane ke samu ko sharrin ka? Kana cikin mutanen kirki. Idan ka tabbatar da kafuwa mutane sharri akan alkhairi, to kai mutumin banza ne. Kuma annasu shuhada'ullahi ala al-ard, mutane su ne shaidun Allah a ban ƙasa. In kaga mutane na lissafa ka a matsayin mutumin ƙwarai, a wajen Allah kai mutumin ƙwarai ne. In kaga mutane suna cewa kai yiwa ne ta ijam, ai roget ne, a wajen Allah ma sunanka roget. Wallahi alazim, har a lahira shaidan mutane shine shaida a gaban Allah. Kai hankali da mutane. Haddathana Isam bin Khalid, haddathana Jurayz bin Uthman, an ibn Hani, an Abi Umama, sami'tu yaqul al-kanudu. Abin Abi Umama al-Bahili yake cewa na ji abin Ibn Hani yake cewa yaji Abi Umama al-Bahili yana cewa al-kanudu, ya ce me butulcewa ni'imar Allah shine al-kanud. Me butulcewa ni'imar Allah, allazi yamna'u rifdahu, shine dukkan mutumin da yake hana wani ya amfana da abin da Allah ya bashi. Shi wani ba zai sadar da abinsa zuwa ga wani ba, ba zai ba wa wani abinsa ba, kenan babu wanda zai more shi a rayuwa. An gane? Shi kawai daga shi sai shi. Abokanan tafiyarsa, idan Allah haɗa shi da abokanan tafiya suna tafiya tare, to idan aka cin abinci, in za a haɗa a ci abinci kamar yadda ake da tare, a zuba baje, a baza baje. Ka san baje, Muhammad? Sona, kai ka san baje? Dole ai kana sana dusa ne? Sai ya ce mun dole ne yayi. Sana dusa kake yi? Baka san baje ba? A'a. Eh, yawa. Yau to da mutanen da haka suke, sai a zuba a shimfiɗa baje. Wannan yana da dabino ya kawo, wannan yana da nama ya kawo, wannan yana da gurasa ya kawo, sai a haɗa abincin gaba ɗaya a cakuɗa a waje ɗaya. Sai Allah ya ƙara sa albarka sai mu ci tare. To shi yanzu idan ana tafiya daga an zo an ce jama'a bismillah, wanda ma bai da abinci kaga albarkacin wasu ya ci abinci, mai kaɗan sai ya ƙoshi. To idan ana tafiya daga za su to sai ya ce ni bana ciyayya, sai kuma gefe marwaci.
To shi ba a taɓa morarsa. An gane? Wa yanzilu wahdahu. Duk inda yake ya fi son zama shi kaɗai. Yanda ka san shi ɗan ya fi son zama shi kaɗai, kar ya zauna ma wani ya more shi. Baya yadda ya zauna a cikin mutane. Yanda ka san cin tuwon arna. Ba gani? Ka je bakin shagon su mana. Kowa da plate ɗinsa a hannu, ana ci ana hira. Idan yunwa ta kashe, wallahi ba zai ma bismillah ba. Wallahi na taɓa tambayan wani, na ce masa, wai me yasa za mu ci abinci ne a camp lokacin mun tafi NYSC? Sai na ce mishi, "Come, let's chop." Na ce, "No, no, no." Can sai na kuma na ɗauka ma yunwan ne baya ji. Can sai na kuma ya je ya karɓo shi ma abinci. Sai ce, "Ha, shebi you dey hungry? Me yasa da zan ce mutum?" Ya ce, "A su ai ba sa cin abinci da mutum ai." Na ce, "Why?" Ya ce, "Saboda na sani ko ka sa wani abu." Na ce, "A gaban ka in karɓo abinci?" Ya ce, "A su ba sa yi, wallahi ba sa yi, ba sa taɓa yadda su tuwo su bi, ba sa yi, kowa nashi daban. In za ka mutu ka mutu kai kaɗai." Eh, to da haka shi kaɗai yake zama. Wa yadribu abdahu, sannan yana yawan dukan bawansa. To wannan mutumin da ya cika wannan sharuɗan shine mutumin da ya butulci wa ni'imar Allah. Yanzu idan ba mu da bawa, sai ka ce dukkan mutumin da baya alkhairinsa baya saduwa zuwa ga wasu, sannan kuma yana yawan zama shi kaɗai don kar a more shi, wannan mutumin sai a ce na daga cikin mutanen da suka butulci wa ni'imar Allah. Wani abu da Allah ya wa abu shine gwargwadon da bayan Allah ke morarka, gwargwadon da Allah yake baka. Manzo Allah ya ce, ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad, babu wata rana da bayi za su wayi gari illa wa malakani yanzilani, face mala'iku guda biyu suna sakowa. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan sai ce, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ɗaya sai ce, ya Allah, duk wanda yake ciyar da bayin Allah, Allah ka mai masa gurbin abin da ya ciyar. Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ɗayan sai ce, ya Allah, dukkan wanda marowaci ne, matsolo ne, mai ƙwauro ne, baya san bayarwa, Allah ka gadan mai asara cikin dukiyarsa. Ka kula, duk mai bayarwa baya rasawa. Shi yasa manzo Allah ya ce, ma na ƙasar sadaqatun min malin, sadaka ba ta taɓa rage dukiya. Idan a idanka kana ganin yanzu kaman ka bayar 500 a 1000 ta dawo 500, kana yin gaba kaɗan Allah zai baka 5,000. 500 ta zama 10. Kana yi gobe sai ga Allah ya baka 10,000. Gwargwadon da kake bayarwa, gwargwadon yadda Allah yake ƙara baka, da haka ba za ka taɓa rasawa ba. Hadisi na ƙarshe, حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب وحماد عن حبيب وحميد عن الحسن أن رجلا أمر غلاما له يسنو على بعير له. Hassan al-Basri yake cewa wani mutumi ya taɓa sa bawansa ya je shayar da raƙuminsa ruwa. Mutum na da bawa, sai ba bawan shi raƙuminsa, ya ce, "Je ka shayar min da shi ruwa." Fanamal gulamu. Wannan bawan da ya je wajen shayar da raƙumin ruwa a bakin rijiyar, kasa abinka da ɗan adam, ashe ya gaji tilis. Ya zo bakin rijiyar, kafin ya samu guga ya ɗebo ruwan ya shayar da raƙumin, kawai sai bacci ya kwashe a bakin rijiyar. Ubangidan shi ya jira, ya jira, ya jira, ya ga bai dawo ba. Kawai sai ya fusata, sai ya ɗauki itace da ake girki da shi mai bakin wuta, ya tafi da shi bakin rijiyar. Faja'a bi shu'latin min narin. Yana zuwa bakin rijiyar sai ya tarar da bawan na bacci a bakin rijiyar. Wannan mutumin sai ya zo da bakin wuta a jikin itace, fa alqaha fi wajhihi, sai ya jefa bakin wutar a fuskar wannan bawan. Bawan nan da ya ji zafin garwashin da ya firgita, fataraddal gulamu fi bi'irin, kawai bawan sai faɗa cikin rijiya. To kana bacci an jefa maka garwashin wuta, ka gan ka ji zafi ka kiɗime, ai zaka ruɗe ne ai. Kawai da bawan ne ya rikice, kawai wallahi sai faɗa rijiyar. Falamma asbaha ata Umar bin al-Khattabi. Da gari ya waye, bawan ne ya daddafa, ya daddafa, ya fito daga rijiyar, sai Sayyidina Umar. Ya ce, "Umar, kaji, kaji, kaji abin da ya faru." Fara'a alladhi fi wajhihi, sai ya ga ganin taban garwashin wuta akan goshinsa. Fa taqahu, ya ce, "Ni a matsayina na khalifan duk duniya na yanta ka, ko ubangidanka bai yanta ka ba, kama gaban ka tafi garinku. Wannan abin da ya ma ya sa na yanta ka, bai isa kuma ya ce baka yantu ba, tafi garinku ka zama ɗa." Kaga shi yanzu kuna ya ja masa alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan da tambaye guda biyu yana cewa Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, yaya falalan wanda zai ga lungun sahu sai ya cika? Annabi sallallahu alaihi wasallam idan za a fara sallah, na daga cikin abin da yake ga sahabbai shine sawu sufufakum, ku daidaita sahunku, wasaddul faraj, guraban da ake da gibi, manzo Allah ya ce ku cike su. Da aka zo ka cike sahun gaban ka idan bai cika ba ma wani abu ne da ba maganar falala ya kamata ka tambaya ba, wajibin ka ne. Annabi yake cewa la salata li munfaridin khalfas saf, babu sallah ga dukkan mutumin da akwai gurbi a sahun gaban shi ya je sallah shi kadai a baya, bai da sallah. Da haka malamai suka ce ko da ku nawa ne a baya, wajibin ku in dai akwai waje a gaba dole ku zo ku cike wannan. Wannan shine fatawar Ibn Baz a cikin Fatawar Salat, misali Usaimin a cikin Fiqh Ibadat da kuma Majmu' Fatawa. Da haka dole ka zo ka cike wannan gurbin dan wajibin ka ne. Maza ya cewa abin nan cikan sahu na daga cikin cikan sallah, cikan sahu na daga cikin kamalar sallah. Da haka dolen ka ne ka zo ka cike, dan haka ake so. Manzo Allah ya ce ku dinga sahu a jere, ko ina a ciccike, ku toshe duk wata kafa kamar yadda mala'iku suke yin sahu a wajen Allah. Kuma ina so a yi mana bayani yaya daidai yadda zaka buɗe kafarka. Malamai suka ce daidan buɗe kafarka shine daidan kwankwasanka. Idan ka tsaya ya zama to ba a kafarka ta fita daga kwankwasanka ba, kuma da kwankwasan ba ta yi ciki ba. Da haka kowane mutum daidan gwargwadon faɗin kwankwasansa iya nan zai buɗe kafafuwarsa. Idan kai haka kuma ka tsaye da kafafuwanka santa suka kalli alƙibla, zaka ga ba wai yatsa ƙarami ba ne da yatsan makwabcinka za su haɗu ba. A za ka ga jikin kafafuwanku ne gaba ɗaya za su haɗu, ka ga dantsanka da dantsan shi ya haɗu, kwankwasanka da kwankwasan shi sun haɗu. To wannan shine sahun da manzo Allah ya ce idan kun yi ba za a samu shiɗan yana yawa tsakani yana sa ku jin bayan gari ko jin iska ko wani abu ba, ko sa ku yawan tunani. Sabbai haka suke idan za su yi sahu, za su yi kyam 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 yadda ka san an jera block, haka suke kyam, ta yadda idan akwai mara lafiya an sun ɗauko shi ma, in suka sa shi tsakanin mutum biyu suka ɗame shi, wallahi tsayawa yake cak tsakanin mutane guda biyu a sallah har a gama. Kaga kenan sahun ba irin namu ba ne, ai tsakaninka da makwabcinka kilomita 5.